Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo a wannan wata na azumin Ramadana. A wannan lokaci insha Allah 'yan uwa za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda matashin haziƙin malamin addinin musulunci nan wato a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani yake gabatarwa. Wannan tafsiri shine na zama na bakwai kenan na rana na 7 ga watan azumin Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024, tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara kuma ya ba mu ikon aiki da abin da Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani zai karantar da mu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. A yi sauraro da kallo lafiya.
ومقداره العظيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akarmakallah, wannan ta ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Malam, ina da tambaya. Malam, ni ce mijina ya tafi ya bar ni shekaru 4 kenan. Ya bar ni da yara huɗu, sai in ya ga dama ya aiko min da kuɗin da ko bashi ba su isa biya ba. Baya kira ya ji halin da muke ciki. In na kira shi baya ɗauka. Ga gidan duk ya lalace, sai da muka yi. Wata ukun nan zuwa makwabta sauranmu. Ok, bayan gidanmu ya lalace gaba ɗaya, zuwa makwabta muke yi saboda mu yi lalura. Har ya kai kunya nake ji cikin ta ce ba yaranta.
A bar faɗan matsalolin kawai, me damuwanta?
Na'am. To gaba ɗaya dai a ƙarshe ta ce tana so malam ya bata shawari ne yaya za ta yi. A yi rubutu da yawa haka.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A dangane da wannan baiwar Allah da take tambaya, mijinta ya tafi shekara 4 ta ce ko? Shekara 4 ba sa tare da mijinta, kuma kaman abinci yana musu wahala, sai lokaci-lokaci yake kula su. To, na farko muna taya ta da addu'a Allah ya fitar da ita daga wannan hali, Allah ya bata mafita da dukkan mata masu irin wannan hali a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So da yawa wasu dole ne takan sa su su rabu da matansu domin su tafi neman abin da za su ci yau da gobe. To amma ka'idan abin da shari'a ta sa shi ne, shi namiji idan ya bar matansa a wajen malikiya, mazhaban malikiya, shekara 1 ko zuwa shekara 3, wata riwaya ta ce shekara 1, wasu magana ta ce shekara 3. To idan ya bata tsawon shekara 3 nan ko shekara 1, to fa ana zuwa wajen alkali ne. In ta ga ba za ta iya zama a haka ba saboda ta takura, to shi kenan alkali sai ya raba auren. Amma ba wai ita ce za ta raba auren ko wasu ba ne za su raba auren, alkali ne zai raba auren. Wannan na ɗaya kenan. Amma kuma akwai magana da ta firin jaye gini ga abin da ya faru da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wata rana ya fita, sai ya ji da daddare yana kewaye haka yana patrol, sai ya ji wata mata tana rera waƙa, mijinta ya tafi yaƙi ya bata, tana cewa wallahi da ba dan tsoron Allah da nake da shi ba, da yau gadan nan sai na jijjiga shi, ma'ana sai ta yi zina da wani. Sai na Umaru da ya ji sai ya dawo wajen yarsa sai da tuna Hafsa radiyallahu anha, sai ya ce mata, wato zuwa wani lokaci mace take yin haƙuri ba ta iya zama tare da mijinta? Sai da tuna Hafsa ta ce wata 6 in yayi tsanani. To sai na Umaru sai ya ce to duk wanda muka tura shi yaƙi in yayi wata 6, daga wata 6 nan ya dawo, in ji sayyidina Umaru. To daga nan malamai sai suka cira cewan hukuncin macen da mijinta ya tafi ya batta ba bisa wani larura ba, ba bisa wani ka'ida ba, ba bisa yardanta ba, in ta gama iya hakurinta wata 6 ne. Daga wata 6 kuma shikenan sai ta je wajen alkali, in ma auren za a raba, in ma wani abu ne sai a je a raba. Da haka wannan muna mata addu'a Allah ya fitar da ita. In kuma mijin nata yana da hali ya sani, ya ji tsoron Allah ya dawo, saboda matansa tana cutuwa, 'ya'yansa yana cutuwa. Kuma a nan nake so na yi wani magana. A society mu akwai wani abu wanda kusan zan iya cewa society Hausa ne yake fama, Hausa suke muke fama da wannan abu.
Wato Hausawa suna kallon ba so ake ba abin da Allah baya so irin Allah ya ce abgadul halali, annabi ya ce abgadul halali ila Allah at-talaq. Mafi halal ɗin da Allah baya so amma halal ne shine shika. To wani sa'in shikan nan yakan zamanto shine magani akan wasu musibin, tunda Qur'ani ya gaya mana in zaka riƙe mace imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani, ka riƙe ta da kyautatawa ko kuma ka sake ta cikin girma da arziki. Wannan shine abin da Alqur'ani ya faɗa. To in dai haka ne, tana ganin ba za ta iya haƙuri ba, ta je wajen alƙali. Alƙali in ya duba ya bincika ya ga halinta, to shikenan sai ya ce to ya sake ta gini ga wannan, sai ta samu ta ci gaba da zama da iyayenta. In Allah ya kawo mata wani miji ta yi aure. Amma ɗaukan da Hausawa suke yi, misali ai mace an sake ta shikenan ta riga ta zama kwandem bazawara. A to kai namijin in kai sakin kai me yasa baka zama kwandem ba? Ya kamata kai ma ka zama kwandem. Amma sai a dinga ɗauka kullum mun sa wa ranmu in mace an sake ta tana nan wani local class. Ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne wannan. Da Allah da annabi a bari. Sannan ita dai wannan barwa Allah shine shawaran mu, Allah kuma ya fitar da ita daga halin da take ciki.
Amin. Kan kalla wannan ya ce, don Allah malam, mai hukuncin auren mace da wata kaddara ta sa ta aikata zina har ciki ya shiga tsakaninta da wancan, amma kuma ko a gidansu ba a sani ba, kawai yarda da kuma fita haƙƙi ya sa ta faɗa ma wanda take so ɗin, wanda zai aure ta kenan?
To mace zina babban laifi ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ya ce annabi ya ce yana daga cikin almubiqat, wato yana ɗaya daga cikin abubuwa bakwai da manzo Allah laifuffuka manzo Allah ya ce a kiyaye. To abin da yake akwai, idan mace ta yi zina, wanda ya yi zinan da ita shi ma inda hali zai iya aurenta, amma da sharaɗi kamar yadda wasu malamai suka tafi da sharaɗi in an samu istibra'i. Istibra'in nan ma'ana ta riga ta yi jini, an ga mahaifanta ba ta ɗauke da ciki, ba ta da komai. Amma misali wanda yadda yake faɗa ta yi ciki, idan har tana da cikin ne haramun ne a yi aure da ciki, haramun ne kullul hurma, ba a yin aure da ciki har sai ta aihu. Sannan kuma yadda wasu suke ɗauka mace in ta yi ciki, a in cikin na zina ne, ai shi kenan bari mu je mu zubar mu rufe asiri, laifi akan laifi. Musamman in abin laifin, musamman in cikin ya girma ya kai wasu watanni, to sun kashe rai. Ga laifin kisan rai, ga kuma laifin yin zina. Da haka yanda aka same shi sai dai ta yi haƙuri ta haife shi kuma ta ji da kunyar da za ta yi ta ji. Wannan kunyar duniya kenan kafin na lahira in bata tuba ba. Da haka idan ta tuba za ta iya, zai iya aurenta. In kuma ba shi ba ne yake nufin zai wanda ya cikin zai aure ta, to ita in ta yi wani ne ya mata cikin, to ba laifi. In ya tabbatar babu cikin, an je ta yi istibra'i ta yi komai, ya ga zai aure ta, in ta tuba ya ga zai aure ta, la ba sai ya aure ta insha Allah. Allah ya rufa mana asiri, ya kiyaye imanin.
Amin amin. Na'am, akramakallah, wannan wani alarama ne gwani Muhammad daga yan guru Bashir Asufi ya ce, malam, mutum ne yana da olsa mai tsanani, in ya fara azumi kamar 6 ko 5, to zuwa gaba in azumin gaban sai ya masa wahala sosai, zai bari ne in ya dan sauƙaƙa kuma ya ci gaba da daga baya, ko kuma daga baya ya biya, wai zai bari yin azumin ne?
To wannan tambayan yan uwa yana da kyau a fahimce ta, tana daga cikin tambayoyin da take damun mutane da yawa. An sha mun wannan tambayan. Misali mutum yana azumi amma kuma yana da wani cuta mai tsanani kamar olsa, wanda wannan azumin wato olsan nan yana hana shi yin azumi. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa alqur'ani ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ko wanda ya kasance mara lafiya ne bai da lafiya, ko kuma ya kasance matafiyi ne, mutum ne zai yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya sha ruwa, mara lafiya ma ya sha ruwa. Sannan in ya tashi bayan azumi ya shige, lokacin da ya warke sai ya biya azumin. In ya dawo daga tafiya bayan azumi ya biya azumin da ya sha. To sai ya zamana kuma ciwon ciwo ne muzmin wanda kullum yana tare da shi baya iya biya, ya zai yi? To abin da zai yi shine zai abin da ake cewa fidiya. Zai zamana misali azumi 30, misali a ce yanda ya ce yayi 5, a ce saura mun ya azumi 30 ne, saura 25, to shikenan kowane azumi ɗaya sai ya ciyar da miskini ɗaya. Haka zai dinga yi saboda ba zai iya biya ba. To idan ya kasance kuma again bayi da halin da zai iya ciyar da wannan miskinan fa, to shikenan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Dama malamai sun rabu sun ce cin ciyarwan fidiya din dole ne ko kuma mustahabbi ne. To mazhaban mu Imamu Malik a gurin sa mustahabbi ne ba dole ba ne. Wanda suka ce dole kuma su ma sun ce in mutum bai da hali to shikenan zai zamo yana kansa har daga nan zuwa ƙarshen rayuwarsa, in Allah ya bashi dama sai ya biya.
Amma dai fata wannan ta Imamu Malik ta fi kyau. Allah baya dora wa mutum abin da ba zai iya ba. Allah shi ya dora maka azumin, shi ya dora maka rashin lafiya, shi ya dora maka talaucin da ba za ka iya ciyarwa ba. To don haka shi kenan ka fita, ba wani abu insha Allah. Da haka mutum in yana da, amma mutane su fahimta ba irin rashin lafiyan da aka ce wallahi mura ta kama ni, dan kawai kana dan jin kishi ka je ka sha zoɓaro dan ka, ba haka ake nufi ba fa. Sai in ya zama na rashin lafiya ne bil haqqi, na gaskiya da gaske, to wannan shi kenan sai ka yi abin da ake cewa fidiya. Sannan abu uku ne a azumi mutane su gane: akwai abin da ake cewa fidiya, akwai abin da ake cewa kafara, akwai kuma abin da ake cewa qada'i. Duka waɗannan abubuwa guda uku. In an ce qada'i shine yanzu misali kawai kana zaune ɗin nan sai ka manta azumi kake, sai ka ɗauki ruwa ka sha. Kaga wannan ba da gangan kai ba. To me za ka yi a gurin? Ƙada'i za ka yi ko kafara? Ƙada'i za ka yi. Me ƙada'i? Shine ma'ana ana bin ka bashin ₦100, in ka tashi biya ka biya bashin ₦100. Haka ne? To ka sha azumi ba da gangan ba, bisa kuskure. To bayan azumi sai ka kama bakinka ka ci gaba har sai an ƙarasa azumi. Bayan Ramadana ya fita kuma sai ka biya azumi ɗaya. Shi ake nufi da ƙada'i. Kafara kuma ka yi wani abu da gangan, haka kawai ka san kana Ramadana sai ka ɗauki ruwa kawai sai ka sha, ko ka ɗauki abinci ka ci, ko mutum ya sadu da iyalinsa. Kaga wannan da gangan ne. To shi kuma nan ba ƙada'i zai yi ba, kafara zai yi. Me kafaran da zai yi shine ko ya yanta baiwa, ko ya ciyar da miskini 60, ko ya azumi 60. Wannan shine kafara. Fidiya kuma shine abin da yake samun larura ya shigo maka, kaman olisa ya kama ka, ko mace tana shayarwa, ko mace tana da ciki, ba sa iya yin azumi. An gane? Ya zama na laruran nan ya kama su kuma muzmin ne ba sa iya, to shikenan sai su dinga ciyarwa, shine fidiya a wannan lokacin. To wannan shine yadda abubuwan suke. Allah ya taimake mu.
Na'am, akaramakallah, wannan ya ce assalamu alaikum malam, shin idan mutum ya rasa sallar isha'i ya tarda ana yin tarawihi, zai iya bin liman idan ya yi sallama ya tashi ya cika sallah?
Wannan ma ka san abubuwan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya datar da mu. Babu shakka zaka ga yanzu akwai masu yi wanda zaka ga suna ana yin sallah. Ni na je ma ba wannan ba ma, na je wata rana zan yi tafiya, ina zauna a airport da Abuja muna jiran jirgi, kawai sai wani ya zo, magariba ta yi, kawai sai na ga ya zo. Ni za tashi mun yi magariba, sai na ce to bari mu tashi mu isha'i, su kuma sun shigo za su yi magariba. Za ku yi don haka kawai za mu yi uku, ku kuma sai ku tashi ku ci ko ɗaya, wai mu masu isha'i mu bi mai magariba. To irin waɗannan abubuwa tsakani da Allah, wato ba wani abu ba ne ya jawo wa mutane wannan musibar da ake ciki, shine ƙin riko da mazhaban nan. Mazhaban nan ko ba a so sai an yi riko da ita. Magana ta gaskiya, a ilmance gaskiya ne, akwai malaman da suke ganin mai nafila, mai farilla zai bi mai nafila, akwai su kuma manyan malaman musulunci, musamman manyan malaman Shafi'awa. In ka ɗauki irin sal Imamun Nawawi cikin Almajmu nasa, in ka ɗauki irin su Ibnu Hajar cikin Fathul Bari, dukkan su waɗannan Shafi'awa ne. Shafi'awa su suka tafi akan wannan gini ga hadisin Mu'azu bin Jabal radiyallahu anhu, yakan yi sallar isha'i da Annabi, sannan ya koma gurin jama'ansa kuma sai ya yi sallah tare da su, kuma shine liman, mutanen su bishi. Sai suka ce to kaga a nan yayi sallan farilla da Annabi, ya kuma koma garinsa ya je yayi sallan nafila, masu farilla kuma sun bi shi. Sai suka ce to gini ga wannan za a yi hadisin Jabir bin Abdullah. Amma magana ta gaskiya, ba taɓa samu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda manzan Allah ya ce me farilla ya bi me nafila, Annabi bai taɓa faɗa ba. Hadisin da ake rawaitowa halin yaƙi, manzan Allah ya yi sallah da waɗannan suka kauce, waɗannan ma suka ƙara zuwa, manzan Allah ya yi sallah da su, shikenan. Amma manzan Allah bai taɓa faɗa ba cewa wai mai farilla ya bi mai nafila, manzan Allah bai taɓa yin wannan maganan ba. Bal akwai ma hadisi, duk da akwai magana akan hadisin, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'azu din, in za ka yi sallah da mu ka yi sallah da mu, in kuma za ka yi sallah da mutanenka ne ka je ka yi sallah da mutanenka. To malamai sun tattauna, amma ku je uwa, jumhurin malamai, jamhur, in an ce jamhur, da Malikiya da Hanafiya da ba'ali mai yawa da wata riwayar da aka samu daga gurin al-Imam Ahmad bin Hanbal, shine mai nafila baya bin mai farilla, baya bin mai nafila. Haka mai nafila ba zai bi mai farilla ba. Ba yanda za a yi, saboda sai su ce wai ikhtilafun niyya la tadur, caccanzawan niyya ba ta cutarwa. Manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yuqtada bihi ko li yutamma bihi, ko an sa liman ne dan kai koyi da shi. Ka zo liman zai yi la'asar, ka zo kai ka ce za ka yi azhar, niyyar ku ta bambanta. Manzo Allah ya faɗa ce innamal a'malu binniyati, aiki da niyya, niyyar liman daban, niyyar ka daban. Cewa niyya ba za ta cutar ba, wannan ba daidai ba ne.
Tare da cewa muna da faɗa akwai ra'ayin malamai da suka tafi, su waɗanda suke yayin rawaje wannan ra'ayin yanzu mun san damuwansu ƙwaya ɗaya. Damuwansu ƙwaya ɗaya, Ibnu Taymiyya ya tafi akan ra'ayin cewa mai farilla zai bi mai nafila, sai yasa suke ta. Amma Ibnu Taymiyya kun ga ba Hanbali ne, amma ra'ayin ya fi ƙarfi a Shafi'iyya. Amma kuma shikenan yudandununa wara a qaulihi, tunda Ibnu Taymiyya ya faɗa mu ma he mun faɗa. Sai an yi magana ta gaskiya, kar ka yi. Za ka yi azhar, zai yi la'asar, ya yi la'asar ɗinsa, ka yi azhar ɗinka. Kawai ya la'asar ɗinsa, zai yi nafila. Ka duba wani abu kawai, mai tarawihi kuma mai tarawihin nan an zo in yi raka'a biyu, wasu a yanda suke in sun yi raka'a biyu me suke yi? Sallamewa suke. Sai a ce wai kai to ka tashi ka ciko. Wannan wani irin abu ne da Allah da Annabi? Tunda abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba yi ba, tare da cewa kuna cewa yayi iqrari wa Mu'adh bin Jabal, akwai maganganu akai. To khurujan min al-kilafi, a fita daga saɓani, kawai mai tarawih yayi tarawihin sa, mai abin nan yayi, mai farilla yayi isha din sa. Amma babu yanda za a ce kai ne wai ya ce maka ga ɗanka yau an haife shi, sai a ce a tunda sunan shi mutum, kai ma sunan ka mutum, dan haka ɗanka jaririn nan ya goye ka. Ta ina zai goye ka? Ba zai goye ka ba. Bayan da za a yi nafila ta goyi farilla. Wannan mu muna tare da ra'ayin al-Imamu Malik, Abu Hanifa, wasu daga cikin malaman Hanbaliya. Ra'ayin shine al-Imamu Hasanul Basri da wasu manya daga cikin tabi'ai, tare da cewa wancan ra'ayin ma akwai manyan da suke ganin haka. To amma dai wannan shine gaskiya, mu tafi da jamhur yafi. Kawai mai farilla yi farilla, kar ya bi mai nafila, kuskure ne.
Akan makalla, sai wannan ya ce assalamu alaikum Imam, dan Allah me ake nufi da haɗin kai da malamai suke ta kira akan a haɗa kai al'umma a zama ɗaya? In an haɗa kai, a bar ɗan Shi'a akan fahimtarsa ta sukan Nana Aisha da sauran sahabbai, a bar ɗan Izala da zagin Imam Ali da bayin Allah, ko a bar 'yan haƙiƙa akan zindiƙancinsu da suke yi, akan me za a haɗa kai mu zama ɗaya?
To haɗin kai gaskiya ne, kuma kullum muna kira a haɗa kai a tsakanin musulmi. Amma haɗin kai ba yana nufin in ka ga mai barna yana yin barna ka bar barnan ba. Abin da aka yi ittifaki barna ne. Yanzu misali kama abin da ya faɗa, a Wahabiya da suke zagin Imamu Ali alaihi salam, barna ne ko ba barna bane? Kaga wannan za a yaƙe su a kai. Yan hakika masu fitowa suna cewa komai Allah ne, Shehu Ibrahim Allah ne, barna ne ko ba barna bane? Kaga za mu yaƙe su a kai. Yan Shi'a da suke zagin sabon manzo Allah, barna ne ko ba barna bane? Kaga wannan abu ne wanda ba za a ce a haɗa kai a kansa ba, dole za a yaƙe shi. Amma misali akwai abubuwan da kai ba wahabi ga fahimtanka, mu masoya manzo Allah ga fahimtan mu, yan Shi'a ga fahimtan su, kuma wannan abun kowa yana da magabata a kai. Shikenan sai ka yi haƙuri a zo a haɗa kai. Misali Allah ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ar-Rahmanu alal arshi stawa ɗin nan aya ce Alqur'ani. Dan dariƙa yana musunta, bawahabi yana musunta, dan Shi'a yana musunta, amma muna da saɓani gurin fahimtanta. Kai ka fahimce ta Allah tabaraka wa ta'ala yana wani guri ya zauna giringin a sama. Mu kuma muka ce maka Allah tabaraka wa ta'ala la yahwihi zamanun wala makanun, ba guri da yake iya taro Allah, ba wani zamani da yake taro Allah. Al'arshi ba gurin zaman Allah ba ne, saboda wa ma masana min logo. Kaga duk mun yadda da ayan, amma mun sha bamban a fahimta. Ba haka ba ne? A sallah dan Izala in ya zo zaka ga yana yin ajanu, yana dunkula hannu haka in zai tashi, yana yin jilsatul istiraha, in yayi raka farko in zai tashi sai kaga ya haka ya zauna, sannan sai ya miƙe, yadda muka yi magana jiya. Suna yi ko? To wannan ba matsala ba ce. La yufsidu fil wudd qadiyya, ba laifi kana jilsatul istiraha gani ba na yi. Kai kana kallon Allah ka yana sama can, ni ba na kallon sa yana sama can. Ba haka ba ne ba? Kana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin ka, ina kallon manzon Allah mutum ne da yafi kowa, ba iri na ba. To don haka wannan ba zai bata ba. Sannan yan Shi'a suna da wasu fahimtoci, domin yan Shi'a kala kala ne. Akwai Shi'an da ba su yadda da zagin Sayyidina Abubakar da zagin Sayyidina Umaru ba, amma sun yadda da cewa Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi Sayyidina Umaru. To kaga wannan su bamu da matsala da su, wannan ra'ayin su ne. Suna kallon Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Umaru, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Abubakar, ya fi dukkan sahabbai, amma suna girmama Sayyidina Abubakar, suna girmama Sayyidina Umaru, suna girmama sahabban manzon Allah. Wannan bamu da matsala, sai mu ce ku zo mu haɗu, wannan ba matsala bane a haɗa kai. To don haka abu biyu ne, mas'alolin da a addini furu'iyai ne, kai kana da malaman da ka riƙe, ni ina da malaman da na riƙe, to ka yi haƙuri ka zo mu haɗa kai, ka riƙe fahimtan ka riƙe nawa. Amma abin da ya zama na sabo ne kaman wannan, yan hakika bayan da zan yi ciwo dan Izala kar ka zagi yan hakika, ko kuma ba zagi ba, kar ka musu wa'azi su shirya, ba haka bane ba? Ta yadda za ka yi ka ce mun kan yi wa dan Izala wa'azin ya so annabi, tunda na san tsakaninsa da annabi, dole zan ce da Allah ka yi ƙoƙari ka so annabi.
Zan mai tallan annabi ya so annabi, ba haka ba ne? Dan shi'a zan mai tallan ya so sahabbai, haka ne? To wannan kaga waɗannan waɗansu abubuwa ne waɗanda dole sai an yi magana a kansu. Da haka muna roƙon Allah ya datar da mu. Abin da ake so dai musulmai su yi ƙoƙari su haɗa kai. Yau kafiran duniya ba su san wani bambancin ɗan ɗariƙa, ɗan izala, ɗan shi'a, kai ka san wannan. Sunanka kawai musulmi a gurinsu, kuma in sun tashi yaƙan musulunci kai za su yaƙa. Kuma ba dalilin da za a ce ba za mu haɗa kai ba, saboda Allah ya ce ma kiristoci ma wanda ma masu cewa Allah uku fa, Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku ku yi mu'amala da kiristocin da ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga gidajensu ba, gidajen ku ba. Allah ya ce ku yi musu nagarta, ku yi musu adalci. Allah yana son masu adalci. To da haka dai abin da ake kira kenan, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa daga wannan shi kenan.
Na'am, akramakallah, daga wannan shikenan. Yake cewa salam malam, ina da tambaya. Allah subhanahu wataala da yake cewa sannan ku cika azumi zuwa dare, wai a cika azumi zuwa dare kamar yaya kenan?
Haka wannan ma yana daga cikin masail din da ake ta nan, musamman yan qur'aniyun wanda ba su yarda da hadisan manzo Allah ba. Suna nan zaka ji suna faɗan wannan cewan Allah ya ce summa atimmu siyama ilal layl, ku cika azumi zuwa dare. Dan haka cika azumi ba za ka sha ruwa ba sai inda daddare, haka suke faɗa, sai dare yayi sosai sannan sai a sha ruwa. Kuna wahalar da kanku, kuna wahalar da al'umma annabi, ku ji tsoron Allah. Na taɓa zuwa wani gari na ga wani malami, kuma malamin mu ne babu shakka. Ana Ramadana ni na je muka gaisa mu shawara, ya ce ai mala ya ce Allah ya ce summa atimmu siyama ilal layl. Kuma malam gashi ina jin kishi, na siɗiɗiɗi na fita abuna kawai na je na sha ruwa na. Ba dalili a dinga wahalar da mutane haka. Atimmu siyama ilal laili, kalman ila da Allah ya faɗa a nan, Allah yana faɗanta shi kamar yadda Tahir ibn Ashur ya kawo cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, yace Allah bai yi aiki da harafin hatta ba, bai ce summa atimmu siyama hatta laili ba, sai yace ilal laili. Inda ya ce hatta laili to sai dare ya shiga, amma in an ce ilal laili ana nufin farkon dare. Farkon dare kamar yanzu misali zan baka, sai in ce maka kana hanyar Kano ka taso daga Babaldu, sai in ce maka kana shigowa cikin Bauchi ka kira ni. Da Allah idan nace kana shigowa cikin Bauchi, kana zuwa tsakanin wato Jigawa da Bauchi akwai wani gari Nasaru, nan ne farkon Bauchi. Kana shiga wannan gurin ka shigo Bauchi ko baka shigo ba? Ka shiga Bauchi sai ka kira ni. Amma ba ya ka ce sai ka gangaro ka zo ka zo ka zo ka zo cikin garin Bauchi sai ka ce ka kira ni, sai in ce maka to ai ni ina ta cewa ina nufin kana shigowa cikin Bauchi. Ka ga Nasarun nan farkon ta cikin Bauchi ne. To da haka da Allah ya ce sun matu musiyama ilal laili, farkon dare, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hutar da mu. Me kake ci na baka yana zuba? Annabi ya ce maka mutane ba za su gushe cikin alkhairi ba matuƙar suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta suhur, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce kuma lokacin da ake shan ruwa shine rana tana faɗuwa, annabi ya ce ka sha ruwa. Hatta ka'ida da mutanen mu suke sa sai na ji an kira sallah, wannan kawai muna yin sa al'ada ne, muna yin sa al'ada ne, ba haka ba ne. Kawai in ka ga rana ta faɗi an kira ko ba kira ba ka sha ruwanka, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka Allah ya datar da mu. Shikenan ko?
Na'am, shikenan. Sai kuma masu neman addu'o'i, wanda akwai wanda ya ce yana aiki a wani guri ya kai shekara guda a wata ƙasa ne ma.
Za mu yi musu addu'a gaba ɗaya insha Allah. Allah ya saka. Allah na yana wani laifi, duk muna yin laifi.
Yana wani akwai wani wanda yake wani laifi.
Allah ya shirye mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, duk muna yin laifi, Allah ya shirye mu ya ganar da mu. A sannan kuma masu neman addu'o'i musamman dai kullum muna ta jaddadawa, in za mu yi addu'a za a yi ta buɗaɗawa. Ba za mu mance dai da iyayenmu ba waɗanda suka rasu, da malumanmu da shehunanmu da abokanmu. Mun yi kwanaki ma har nake tunawa akwai ɗan uwa abokinmu wanda ya kai shekara ko 2 da rasuwa a nan, Habu. Wannan Habu da ya rasu a nan, ya kai shekara 2 yanzu ko. To Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Bismillah. Gurguje.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya sa ka tashi ka rera Qur'anin na a gaban annabi haka. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau za mu tashi aya ta 155. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Wala nabluwannakum, wallahi in ji Allah, lallai sai mun jarrabe ku bi shay'in da wani abu min al-khawfi, za mu jarrabe ku da tsoro, wal ju'i, wani lokaci mu jarrabe ku da yawan yunwa, wa naqsin min al-amwali, wata rana mu jarrabe ku da ƙarancin arziki, ƙarancin kuɗi, mu sa muku talauci, wa samarati, wata rana mu jarrabe ku da rashin ƴaƴan itatuwa. Amma fa duka Allah ya ce wa bashiris sabirina, ka yi wa masu haƙuri albishir, tunda ka san za a jarrabe ka, in ka yi haƙuri to Allah ya ce a yi maka albishir. Su waye masu haƙuri? Allazina iza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su ba su da wani magana sai su tuna Allah, ƙalu sai ka ji suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, lallai mu daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma, duk abin da ya same mu daga Allah ne, mun yi imani. Ula'ika, to kaga masu faɗan haka suka ɗauki imani suka yadda da Allah, alaihim salawatun min rabbihim, Allah da kansa yake yabansu, yabo iri-iri Allah yake yabansu, wa rahama, Allah kuma ya yi musu rahama, wa ula'ika humul muhtaduna, hakika waɗannan su ne shiryayyu. Wannan wato kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yan uwa ku riƙe ta, kanzun ne min kunuzil janna, taska ce daga cikin taskokin aljanna. Yawan abu in ya same ka, manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce duk wanda musiba ta same shi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yana zaune sai Allah ya kawo masa abin da ya rasa ɗin nan, sai Allah ya bashi mafi alkhairin sa. Ga dogon hadisi da al-Imam Ahmad ya rawaito, hadisin sayyidatuna Ummu Salama radiyallahu anha, tace mijinta sunan shi Abu Salamata, tace atani Abu Salamata yauman, wata rana Abu Salama ya zo, Abu Salamata ya zo guri na min inda Rasulillah, daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce laqad samitu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qawlan surirtu bihi, ya ce yau na ji manzon Allah ya faɗi wani abu, wani zance da na ji daɗin maganan nan, daɗi ya rufe ni. Qala, sai ya ce manzon Allah ya ce la yusibu ahadan minal muslimina musibatun fayastarji'u inda musibatihi, ba wani musulmi da wata musiba za ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un lokacin da musibar ta same shi, summa yaqulu, sannan sai ya ce Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka kuɓutar da ni daga wannan musibar tawa, wa kuluf li khairan minha, Allah ka canza min da wanda tafi alkhairi, illa fa'ala dhalika bihi, face sai Allah ya masa, sai Allah ya fitar da shi daga musiban kuma sai ya canza mai da mafi alkhairi. Qalat, sai ta ce, qalat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta ce fa hafistu zalika minhu, sai na haddace wannan abin da ya faɗa cewa manzo Allah ya faɗa. Ta ce falan ma tufiya Abu Salamata, lokacin da mijina Abu Salamata ya rasu, istarja'atu, sai na dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qultu, sai na ce Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minhu, Allah ka kuɓutar da ni daga wannan musiba na Abu Salma da na rasa shi, ka canza min da mafi alkhairi. Sun marjatu ila nafsi, tace kai sai fa na dawo cikin hayyaci na, fa qultu, sai na ce min aina li khairun min Abi Salama, yanzu ya za a ce in samu wani alkhairi da yafi mijin nan nawa Abu Salama, in ji ta take faɗa kenan. Falan man qadat iddati, tace lokacin da na gama iddana, ista'azana alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace kawai sai na ji an ce manzo Allah yana neman iso.
Yana ƙwanƙwasa gida zai shigo. Shi Abu Salama ɗin mijinta miji ne mai tausayi, wanda ya kasance shi in ya zo yana gida shi yake mata wanke-wanke, shi yake mata wanki, shi yake mata shara, hatta girki tana kwance Abu Salama ne yake mata. To sai ta ce ya zan yi in samu wanda ya fi alkhairi? To sai manzo Allah ya mata izini, yana so ya shigo, ya nemi izini. Ta ce wa ana adbahu ihaban li, ta ce lokacin ina jema wata fata, da na ji an ce annabi ne ya zo, faga saltu ya dayya, sai na wanke hannaye na minal qirazi, daga gabaruwan da nake jema fatan da shi, wa'azintu lahu, sai na yi wa annabi izini na ce ya shigo. Da na yi wa manzo Allah izini na ce ya shigo, fa wada'tu lahu wisadatan a wisadata adamin hashu halifun, sai na sa wa manzo Allah wani filo na fata wanda a cikin ta akwai irin gashi a ciki, filan yana da laushi. Tace faqa da alaiha, manzo Allah sai ya zauna akan filan. Da ya zauna, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara yi, faqada bani ila nafsi, manzo Allah sai ya ce to na zo zawarcin ki, ina neman ki da aure. Tace annabi da ya faɗa ka, tace falan ma faraga min maqalati, da manzo Allah ya gama abin da zai faɗa, qultu, sai na ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma bi Allah ya kunu bika ragaba, to ni waye da zan ce bana ma san ka ya rasulullahi? Tace amma walakin nimra'atun, sai walakin nimra'a, sai dai ni mace ce fi gairatin shadida, mai tsananin kishi, fa akhafu an tara minni shay'an yu'adhibuni Allahu bihi, amma ina tsoron ka zo ka ga kishi na yayi yawa akan matanka, in yi wani abu da Allah zai zo ya sa ni a wuta saboda wannan abu. Ka sa gaban annabi ba a wasa. To barka ji masu abin tun da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce wa ana, sannan ta ce ta ba annabi uzuri na biyu, ta ce wa ana imra wa ana imra'atun qad dakhaltu fi sinni, sannan ni mace ce ya rasulullahi da shekaru na sun ja na tsufa, wa ana zatu iyalin, sannan abu na uku ya rasulullahi ni ma abociyar iyali ne, ga 'ya'ya. Faqala, manzo Allah sai ya ce amma ma zakarti min al-ghaira, amma kin ga abin da kika faɗa na kishin nan, mun miki garanti fa sawfa yuzhibuhu Allahu anki, Allah zai ɗauke miki kishin, za a canza zuciyar a sa wata, ma'ana a juya ta. Wa amma ma zakarti min sinni, amma abin da kika faɗa na shekaru, faqad asabani misla ma asa mithlu ma asabaki, to ai ni ma ina da shekaru irin naki. Wa amma ma zakarti min al iyali, abin da kika ambata na yawan iyali, fa inna ma iyaluki iyali, ai iyalinki iyali na ne sallallahu. Wannan yana daga cikin rama annabi. Kuma manzo Allah kowa ya kwantar da sai yasa muke gayawa hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun sa annabi har yau shine wato Abul aitami, uban marayu. Kuma iyalan manzan Allah a cikin halittu yanzu su ne masu rauni da marayu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa alkhalqu iyalullahi, halittu duka iyalin Allah ne, ma'ana bayin Allah ne. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maraya ya kwantar da hankalinsa. In kana tsoron bani da mahaifi, bani da gata, bani da, ka tuna kana da abu biyu, kana da Allah, kana da annabi. Sannan manzo Allah shine ismatul aramil, gatan gwagware. Zaka ga an ce mace mijinta ya rasu kowaye ta shiga damuwa, ga yara ga musiba, ki kwantar da hankali, wallahi manzo Allah ya san da ke, shine gatanki. Da haka a kwantar da hankali, ko abinda duk kake tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan mu iyalan annabi ne. Iyali ma'ana manzo Allah mai ɗaukan nauyin mu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai sa manzo Allah ya ce fa inna ma iyaluki iyali. Qalat, sai ta ce faqad sallamtu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na mika wa annabi kai. Fa tazawwaja rasulullahi, manzo Allah sai ya aure ta. Fa qalat Ummu Salama, Ummu Salama sai ta ce ba'adu, bayan annabi ya aure ta, tace abdalani Allahu bi Abi Salama khairun minhu rasulullah. Tace ga fa Allah ya canza mun wanda ya fi Abu Salama, shine manzon Allah. To me ya jawo ta samu wanda ya fi Abu Salama shine annabi? Faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da aka riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taƙaice a gurguje yan uwa, akwai abin da wannan ayar ya kamata mu ɗan yi tsokaci akai dangane da halin da muke ciki yau. Kun ga halin da muke ciki yau na rashin babu, na bala'i, na rashin tsaro, na kashe-kashe, na tashin hankali wanda ake fama da shi a ƙasar nan. To fa mu sani yan uwa, dole mu yi wa kanmu wa'azi da wani abu guda ɗaya. Alqur'ani yana gaya mana wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Duk abin da ya same ku Allah ya ce ku kuka jawo, hannunku ne ya tsururta. Allah ya ce wa yafu an kasir. Hakan ma da kuka ga kun samu wannan daɗi daɗin, Allah ya ce tabaraka wa ta'ala na yafe muku wasu laifuffukan ne. Allah tabaraka wa ta'ala haka ya faɗa. Dan haka mu lura da halin nan da muke ciki, kukan nan da muke ta yi a ƙasar nan, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce halin mu ne ya jawo. Domin me? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Fasadi, A bayan ƙasa da doron ƙasa, cikin ruwa da ko ina fasadi ya bayyana. Allah ya ce tunda fasadi ya bayyana, sai kuma liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce to bari in gasa muku aya a hannu, in ɗanɗana muku azaba, wataƙila in kun sha azaba kwa dawo cikin hayyacinku, ku dawo. Sannan Allah tabaraka ta'ala yana ƙara faɗa, falaula iz ja'ahum ba'suna, da a ce ma lokacin da musiba ta zo ta riske mu, tadarra'u, sai mutane su kaskantar da kai, walakin qasat qulubuhum, zuciyarmu sai ta bushe, wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu, shaytan ya dinga suranta mana abinda muke yi shine daidai, abinda muke yi shine daidai. Sannan kuma ai wa ma arsalna min qaryatin wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad darra'i. Ba mu taba turo wani annabi wata alƙarya ba, Allah ya ce, face sai mun jarraba mutane alƙaryan da yawan talauci da yawan kuncin rayuwa, amma sun mabaddalna makana sayyi'atil hasanata, bala'in da suke ciki sai mu goge mu kawo jin daɗi, hatta iza afau, har sai sun mance suna cikin jin daɗi, wa qalu masa aba ana durru wasarra'u, suna cewa ai iyayenmu da sun shiga kunci, sun shiga wahala, fa akhaznahum baghtatan wa hum la yash'urun, su ma sai mu zo mu rafke su, mu cafke su, in ji Allah ya ce, ba tare da sun sani ba. To da ka yan uwa, halin da muke ciki a wannan ƙasar, kowa ya fara yi wa kansa hisabi, mu fara yi wa kanmu hisabi tsakani da Allah, mu fara gyara kanmu. Da abin da kake gani mugayen shugabanni, mugayen kaza, kai ka fara duba wani mugunta ne a zuciyanka, ka goge shi ya zamo zero, ka daidaita tsakaninka da Allah Tabaraka wa ta'ala. To in Allah yadda ka gyara tsakaninka da Allah, shi kuma Allah zai jibinci gyara maka abin da yake tsakaninka da shugabanninka. Akwai wani hadisi wanda kullum wannan hadisin in na karanta shi tsikar jiki na tashi yake, saboda yadda annabi ya faɗa da abin da annabi ya faɗa muna cikin wannan halin. Al-imamu Hakim cikin Mustadrak nasa ya rawaito hadisin, al-imamu al-Bayhaqi cikin As-Sunan al-Kubra, hadisin Abdullahi bin Umar, suka ce wata rana aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce muna zaune kawai sai ga manzo Allah ya fito daga ka annabi fiskansa akwai alamun damuwa. Manzo Allah sai ya ce faqala ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron muhajirai, khamsun, abu biyar, izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, abu biyar in Allah ya jarrabe ku da shi, kuma ina burin kar Allah ya sa ku kai wannan lokacin, yace to kun shiga uku. Na farko, lam tazharil fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Ba yanda za a yi alfasha da zalunci da badala da iskanci ya bayyana a cikin mutane, in ji annabi. Allah ya ce face sai Allah ya jarrabe mu da sababbin cututtuka wanda iyayenmu da kakanninmu a da ba su san wannan cututtukan ba. Dan Allah ba haka bane? Akwai cututtukan da da in ka tafi shekara, in ka ce shekara 100 ma yayi yawa, irin su hawan jinin nan, su sigan nan, su HIV nan, su waye, su ciwon hantan nan, shekara 100 za ga su Ebola, su corona sun san shi, duk ba su sani ba. To me ya jawo mana wannan? Manzo Allah ya ce saboda mun fito da sabon wato rashin bin Allah, Allah sai fito mana da sabon cututtuka. Abu na ɗaya kenan. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana, matukar mutane wato suna rage ma'auni da awunsu, illa ukhizu bis sinini, face sai an jarrabe su da fari, wa shiddatil ma'una, da tsananin babu, wa jawri sultani alaihim, da zaluncin shugabanni. To a duba masu gidajen mai, masu awu a kasuwa, masu awu a kaza, masu awu kaza, ana ragewa ko ba a ragewa tsakanin da Allah? To manzo Allah ya ce Allah zai jarrabe mu da mugun shugaba, zai jarrabe mu da tsananin babu, zai jarrabe mu kuma da tsananin rashi. Sannan manzo Allah ya ce abu na uku, walam yamna'u zakata amwalihim illa mun wal qatara minas sama'i. Duk ran da mutane suka hana zakkansu, Allah sai yana su ruwan sama. Walaulal baha'im lam tumtaru, manzo Allah ya ce da ba dan ma dabbobi akuya da raguna da kuke gani ba, ko ruwa dis ba za mu samu ba, albarkacin su muke ci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akazu ba'da ma fi aidihim wa ma. Yace manzo Allah ya ce in muka ki cika alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah, sai Allah ya ɗora abokan gabanmu a kanmu, su zo suna ƙwace dukiyoyinmu, suna karɓan dukiyoyinmu. Kuma ku lura abin da yake faruwa kenan, saboda mun kunce alkawarin Allah. Da haka zaka ga a ƙasar nan abin da yake faruwa, komai tax akan talaka. Kar duk wannan tsananin rayuwar fa gwamnati ne kawai take matsan 'yan kasuwa, su kuma suna matsan talaka.
Ɗan kasuwa ya asa mai tax, a zuba mai tax, shi kuma in ya taso sai ya ce to shikenan, ni ma bari ga wanda yake buƙata dole ai, sai ya ɗora ma kai ma tax, sai ai ta matsan mu saboda mun saba wa Allah, mun saba wa annabi. Na ƙarshe manzo Allah ya ce wa ma lam tahkum a'immatun bi kitabillahi, matuƙar jagororin su ba za su yi hukunci da littafin Allah ba, wa ya takhayyaru, ya zamana suna zaɓa, wa ya takhayyaru mimma anzalallah, su zaɓa abin da Allah ya saukar, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sa wato bala'i a tsakaninmu, da mu da mu za mu dinga kashe junanmu. Sai ka ga mutum dan uwanka ba fulatani ko dan uwanka ba haushe yayi kidnapping ɗinka, ya ɗaure ka a tike kamar rago, yana cewa sai ka biya kuɗi za a sake ka. Wannan duka abin da ya jawo kenan. Da haka ya kamata yan uwa mu lura da wannan. To yan uwa, a gurguje, hanyoyi biyar da waɗanda hanyoyi biyar ɗin nan watakila in mun bi su, in Allah yadda za mu samu mafita daga cikin bala'in da muke ciki a Najeriya. Wannan ihun wai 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 da ake yi, ga hanyoyi biyar. Hanya ta farko yan uwa, hanya ta farko shine at-tamassuku bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ruko da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sunanihi, da sunnoninsa, wa hadihi, da shiriyansa. A riƙe annabi. Masu cewa ba sa neman taimakon annabi, wallahi tallahi in kuka tafi ba kwa neman taimakon annabi, duk ran da kuka, wallahi Najeriya ba ta taba dawowa daidai ba. Ba za ka zauna lafiya ba kawai, mustahil, sai ka riƙe annabi. Wajen addu'o'in ku yi tawassuli da annabi. In kana da buƙata ka ce Allah dan annabi. Allah shi Allah abu ɗaya ya ce wa in tudiwu ta tadu, sai ka ba annabi zaka shirya. Sannan Allah ya ce, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce kana son Allah, to ya ce to da sharadi ɗaya, fattabi'uni, in ganka ka zo min da annabi, yuhibbukumullah, sannan shi ma Allah zai so ku. Riƙe annabi, ai tawassuli da annabi. Allah kai mana dan annabi. Kar ku yadda ku bar annabi. In kun bar annabi kun arra da kanku azaban Allah. Ku ji me Allah ya ce, wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in kana cikin su ya Rasulullahi. Sai ka ce ba na son taimakon sa, yayi kenan. Ka ga musifa na ɗaya ko? Hanya ta ɗaya, a riƙe annabi, a riƙe annabi, a riƙe annabi. Kar a yi wasa da lamarin manzo Allah. A yi tawassuli da annabi, a yi koyi da annabi, abu sunnoninsa, abu shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu yan uwa, wanda in kana so ranar na gaya muku ita kamar yankan wuka take, ka gwada kawai, kasaratul istighfari, yawan istighfari. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da mutane matuƙar suna yin istighfari. Ya faɗa a harcen Annabi Hudu alaihi salam, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi. Ya ku mutane, ku yi ta neman gafaran Allah, ku yi ta istighfari, ku tuba zuwa ga Allah. Yursilis sama'a alaikum midrara, Allah zai buɗe muku sama ta zamanto kamar indararo. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin da kuke da shi in kuna istighfari. Wala tatawallaw mujrimina, kar ku yi girman kai ku juya kuna mujrimai. Allah ya ƙara faɗa a harshen Annabi Nuhu, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gafara. Kace fa qultu, nace musu, istaghfiru rabbakum, ku yi ta yin istighfari, in kuna istighfari ga natija, innahu kana gafara, Allah zai yafe muku laifuffukan ku. Na ɗaya kenan ko? Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai buɗe muku sama ta zamanto kamar indararo. Wa yazidu, sannan wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai muku madadi na kuɗi. Wa banina, zai baku ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin, zai baku gonaki. Wa yaj'al lakum anhara, zai baku koramai. Da sharadi ku yi istighfari. Wallahi ka riƙe istighfari, ka riƙe ka sha mamaki. Dan Allah ku gwada, ko sati ɗaya ka gwada, wallahi sai wallahi Allah zai maka. Wallahi kun ji rantsuwa ko bai ba, tunda shi ya faɗa ma ba na rantse ba. Abin da yasa ni nake faɗan wannan, ina faɗan abin da nake da yaƙini ne akai, kuma nake da tajriba, na gwada na gani. Wallahi tallahi kawai in kai zaka ga milla makana, in ji bature ya ce from nowhere, kawai zaka ga abubuwa suna buɗe maka. Ku gwada istighfari, akwai alkhairi a ciki. Hanya na biyu kenan. Hanya na uku, kasaratu shukuri, yawan godiya wa Allah akan ni'imomi. Domin yawan godiya yana jawo ƙari, yawan godiya yana jawo ƙari. To babban matsalar mu, bari ku ji gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya, matsalar mu a ƙasar nan shine Najeriya ba mu da godiyan Allah. Duk shugaban da ya zo complain muke, complain din mu ya fi faɗan alherin sa yawa. Tun daga lokacin da aka ce Obasanjo ya fara zamanin demokradiyya, kace kace ba mu jin daɗi, ba mu jin kaza. Obasanjo yana nan ya gama ko har ya zo ya ɗora Yar'Adua. Yar'Adua ba a san shi, ba a san shi, shi ma kaza, 7 point ajandan sa ƙarya ne. Yana tafiya sai waye ya zo? Goodluck. Sai aka ce gwara Yar'Adua.
Aka ce da gwara Goodluck da Obasanjo, aka zo aka ce, sai ka ga duk wani shugaba da ya zo mana ba ma godewa akan abin da yi. To rashin godiya akan halin da muke ciki, kullum bakin mai zai buɗa sai dai yayi ta complain, ba ma godewa Allah akan wani ni'imar da ya mana. To sai sa muka zo kuma muka zaɓi mai gaskiya yi shekara 8. Gaskiyar nan bata amfanar da mu da komai ba, gaskiya ta cutar da mu. Wannan gaskiyan shi ma da muka yi ta yi, kuma kun san babban, kun san Allah baya san kishiya. Ji ka ji wani bawa ya isa shi zai yi. Muka kalla duk muka ce mu ɗin nan, wallahi na faɗa kan mimbari, duk wanda ya ce kara zaɓi Buhari munafiki ne, ko in ka ce Allah ya canza mana da mafi alkhairi, za mu ce ƙarya kake, shine alheri. Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi, ashe to Allah mun tuba. Allah ba wani wanda za mu ƙara nunawa mu ce ko shi ko sama da ƙasa su haɗi, babu wannan. Ga Buhari ya tafi kuma yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mu zamanto mu gode wa Allah da halin da muka shiga. In muna gode wa Allah, to Allah zai fitar da mu daga cikin yanayin da muke ciki. Kar ya zama na ko wannan yanayin da ake ciki din, tunda muna ci, muna sha, muna sutura, ga lafiya, to ya zama na godiyanka yana da yawa wa Allah a cikin halin da kake ciki, to Allah zai fitar da kai. Sai sa Allah tabaraka ta'ala ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum. Me yasa Allah zai azabtar da ku in kuna mai godiya wa amantum, kuka yi imani? Wa kana Allahu shakiran alima. Wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah fa shi ya fitar da ku daga cikin mahaifiyanku, ba ku san komai ba. Waja'ala lakumus sam'a, ya ba ku ji, wal absara, ya ba ku gani, wal af'ida, ya ba ku zuciya mai hankalta, la'allakum tashkuruna. Abu ɗaya yake so ku yi, ku gode masa. Walaqad atayna luqmana al hikmata, mun ba annabi Luqman hikima. An ce annabi ne, wasu suka ce ba annabi ba ne. To ala ayi khilafin dai, Allah ya ce mun ba Luqman hikima. Kai ma in Allah ya baka hikima ka gode. Allah ya ce anishkur lillahi, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yake gode wa Allah yana gode wa kansa ne. Wa man kafara, wanda ya kiya gode kuma, fa inna Allah ganiyun hamid, Allah mawadaci ne tabaraka wa ta'ala. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum, in kun gode in ƙara, in kun kafirce kuma azaba tana nan. Yanzu ana maganar shinkafa ana sayar da mudu ɗaya, yanda na ji an ce 3,000 wai ko yar ita gwamnatin, yar gida kuma an ce ko 1,500 ko da 200. Wansa to kaji farashin unguwanni daban-daban ne, wasu nasu 18 ne, wasu nasu 15 ne, wasu nasu kaza ne. Abinda da bata wuce 300 ba fa ina tsammani ko. To ka gani 170 ana maganan yanzu, ana maganan yar karla yar gwamnati kuma a kwanaki kafin azumin nan 85,000 ake sayar da ita, abin 7,500. Wallahi tallahi mu fara istighfari da gaske. Wannan watan kowa ya tsaya ya ta addu'a, ya addu'a wa ƙasar nan. Ba zagin shugabanni, kar ku zage su, ba gaskiya ba ne abin da ake fata. In an zauna tsinan ne kaza, tsinuwarka tana bin sa shikenan, kanka za ta fara harbowa, dan zai ma aikin tsinannu. An gane, zai ma aikin tsinannu, gaskiya ne. Ba tsinewa shugabanni, a yi musu addu'a Allah ya gyara mana su, Allah ya datar da mu. Abu na huɗu yan uwa, mafita na huɗu shine mai ƙoƙari mu kwatanta jin tsoron Allah. Ba ce dan adam dole sai yayi sabo ba, inda za a ce ba zan yi sabo ba, ba za ka yi sabo ba. Manzo Allah ma ya gaya mana hadisi kararra, ya ce laulam tuznibu, da ba dan kuna zunubi ba, la zahaba Allahu bikum, da Allah sai ya kawar da ku, wala jaa bi qaumin, sai ya kawo wasu mutane ya zunubuna, su dinga zunubi, fa yastaghfiruna, su nemi ya gafarta musu, fa yaghfira lahum, ya gafarta musu. Ma'ana ba yanda za a ce dan adam ba zai yi zunubi ba, amma zunubin ba wai fa ka je ka ce to an ce sai na yi zunubi dan haka barin yi, ba yi wa Allah haka. A ka bari sai in shaidan ya fi ƙarfin ka kayi, to sai ka tuba. Gobe ma zai fi ƙarfin ka kayi, ka tuba. Duk lokacin da shaidan ya sa ka kai zunubin, ka tuna kana da ubangiji. Shi duk shaidanancinsa kuma shaidanancinsa ba komai ba ne, girman gafaran ubangijinka ya fi shaidan. Da haka kana yin zunubin sai ka tuba. Da haka mu kwatanta jin tsoron Allah. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk mai tsoron Allah, Allah zai sa mai mafita, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta yanda baya zato. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya isar masa. Inna Allah balighu namra qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Sannan Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wanda yake tsoron Allah, Allah zai sa mai sauƙi cikin al'amarinsa. Zalika amrullahi anzalahu ilaikum, wannan al'amarin Allah ne, haka abin yake, haka Allah ya saukar muku. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra. Sannan abu na biyar yan uwa, wanda shine mafita na ƙarshe, wanda shi ma wallahi yana ci, duk musibar da kake ciki ka gwada wannan.
Wannan ka riƙe, zaka sha mamaki. Shine kasratu sadaka, ka yawaita sadaka. Kar ka zamanto kullun kai kawai hannunka yana haka ne baya haka. An gane? Ka gan yayi haka ai bayarwa zai, wani ne zai karɓa. In kuma kai haka karɓa za ka yi, wani ne zai baka. To kai ma duk abin da kake da shi, duk rashin ka, duk kankantan abin da kake da shi, ka kwatanta yawan bawa bayin Allah, yawan sadaka duk kankantan sa. Manzo Allah an tambaye shi sadaka ya zami da yawa, manzo Allah ya ce faida'ul qalili khairun min al hirman. Ko baka da shi ka ba da dan kadan yafi a ce ka hana. Kana da naira 100, ba da naira 10, kai ba da naira 5. Shi Allah baya rainawa. To ita kuma sadaka yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wato a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sana'iul ma'arufi, wato aikata alkhairi da sadaka da zaka ba 'yan uwanka, ta qima sari as-su'i, tana kiyaye kan mummunan ƙarshe. Yau zaka iya fita an kaddara a cikin diwanin ka, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, la sama Allah wala kaddara, kaddara trailer za ta taka ka. Kafin ka fita bakin titi trailer tana gate misali za ta zo nan, sai ka ga wani ya sadaka kawai, sai ka ce ga sadakan naira 5, sai tirelan ta zo ka zo kawai sai ka ji wani dutse pap ka yi binti, sai ka ga ka fasa yatsan ka haka, ka tsaya kana duba kafan nan, ita kuma tirelan har ta riga ta shige, an canza maka tabdili. Shine manzo Allah ya ce sana'iul ma'arufi, aikata alkhairi, yawan yin sadaka, kyautatawa bayin Allah, ta qima sari as-su'i, suna kiyaye kan munanan abubuwa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sadaqatu sirri, manzo Allah ya ce sadaka a ɓoye tudfi'u ghadabar rabbi, tana kashe fushin Allah. Wasilatur rahimi tazidu fil umri, yawan sada zumunta kuma yana ƙara maka tsawon shekaru, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi uwa mu yawaita yin sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yaumin, a hadisin Abu Huraira, ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani. Kullum Allah yana da wasu mala'iku biyu da suke sakowa, inji annabi. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗaya daga cikin mala'ikun aikinsa yana cewa, kullum aikinsa kenan addu'a kawai yake, Allahumma adi munfiqan khalafan, Allah ka ba mai ciyar da abin da yake da shi ninkin baninki, wa adi mumsikan talafan. Shi kuma ɗayan mala'ikan yana cewa Allah ka ba mai riƙe, mai ƙoro, marowaci, ka sa asara a cikin dukiyarsa. Da aka yi uwa a yawaita sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tadarakul gumuma wal humuma, ku riski bakin ciki da bacin rai da damuwa da kuncin rayuwa. Manzo Allah ya ce ku riske su bis sadaqati, da yawan yin sadaka. In kun yi haka, manzo Allah ya ce yakshifullahu ta'ala durrakum, Allah zai yaye cututtukan ku, wa yansurkum ala aduwikum, Allah zai taimake ku akan abokin gaban ku. Da haka Allah yake gaya mana alqur'ani ya ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Alladhina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wa la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa in tasaddaqu wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yawaita sadaka, shi yafi muku in kuna masu tsoron Allah. Da haka yan uwa mu yawaita sadaka, mu yawaita sadaka. Daga ƙarshe shugabanninmu nasiha guda biyu ga daga annabi. So shugabannin nan ka san ce in kai yanzu matsalan ma shine abin ƙwaya ɗaya. An ce limamai in arewa zaka ga sun hau mimbari sun je suna ta huɗu ba, suna ta huɗu ba. Tinubu ya kamata ka ji tsoron Allah. To Tinubu baya jin Hausa, ko zo bai sani da Hausa ba. Da haka in ka gama ma huɗuban, ka gama bayani akan Tinubu, sai a ɗaukan an ga ta yi trending, sai a je a nuna Tinubu a ce ga malaman arewa suna ta ma godiya suna yabanka. Wala sai a ce gashi suna ta yabanka, sai ce to alhamdulillah, ba ma a isar masa. Da haka in za ka yi dai ka zama bai rabe ko ka yi da turanci, shine zai sa gane. To amma ala ayyi halin shugabanni su ko da ba shi Tinubu ba, akwai vice president yana jin Hausa, sauran manya-manyan shugabannin arewa suna jin Hausa. To manzo Allah yana da wani hadisi mai tsoro, abin tsoratarwa. Manzo Allah, hadisin na Aisha ta ce na ji annabi yana cewa a gidana, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an, Allah duk wanda ya jibanci wani al'amari daga cikin al'amarin al'umma na, fa shaqqa alaihim, ya tsananta musu, fashquq alaihi, shi ma Allah ka tsananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda kuma ya jibinci wani abu a cikin al'amarin al'umma na ya zamanto shugaba, fara faqa bi Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya bayar. Ina ma a ce gwamnonin mu su yi aiki da wannan shawarwarin. Ina ma a ce gwamnonin mu su yi aiki da wannan shawarwarin. Wata shawara ya bayar lokacin buɗe masallacin shehi, yayi wata magana, ya ce wannan watan da za a shiga, da a ce gwamnonin arewa da sauran gwamnoni na ko'ina za su ji tausayin mu, Da sai su je watan nan, cikin watan abin nan me ake cewa grant ɗin da za a kawo daga Abuja. To da Allah da a wannan watan su ajiye aikin komai, su siyo abinci su wadata mutane. Amma wallahi mutane suna cikin matsala a ƙasar nan. Kai kila Allah ya rufa maka asiri, amma wallahi mutane ana cikin damuwa. Ana cikin damuwa. Fi na je bai wuce kwana 3 ba muka je kasuwa, na ga wata shinkafa da na ɗauke ta haka, kana kallon ga ƙasa a cikinta, na ce malam wannan yanzu ana cinta? Wallahi ya ce kafin ka bar nan Allah idan za ka yi minti 30 ta ƙare, sai ta riga kowace ƙarewa. Mutane ana cikin damuwa, ana cikin matsala. Shi fa talakan Najeriya ba wani abu yake so ba, kawai ya ci ya sha ya dan fita lafiya kalau ya dawo. In za ku sace kasan ku sace aljihu ku sace, ba matsala, amma ku bar mutane su ci su sha su zauna lafiya. Amma fi sabilillah rasuli da ana matsalar ruwa, ana matsalar wuta, yanzu ba ma a maganan wuta da ruwa, ana maganan me mutum zai ci. Mudin shinkafa a ce naira 1,500 ko da 800, ya talaka zai da ransa. Albashinsa kuma an ce ƙarancin albashi 30,000. Saboda Allah a tausaya wa al'umman annabi, dan Allah muna kira ga shugabanni a tausaya wa al'umman annabi. Wallahi mutane suna cikin wani hali. Ga Ramadana ya zo, mutane suna cikin kunci, ana ta abin nan, kuma duk wanda ka zo ka ce kawai ka zo an sauƙaƙa, mun cire subsidy a kaza, mun cire subsidy, wai kuɗin nan ba namu ba ne, a mana yanda muke so mana. Kai yanda kake so ka cire wa kanka subsidy kai kadai, mu ka bar in an zawo da subsidy suna sata su sata mu samu sauƙi, su satan kawai. Dan Allah a taimaka wa mutane, a taimaka wa mutane. Wannan shine magana na gaskiya, a taimaka wa mutane. Maganan nan da yayi Shehu ya faɗa Alhaji Ibrahim, wallahi maganan gaskiya ne. Gwamnoni ku siyo abinci ku raba wa mutane, ku siyo abinci ku raba wa mutane. Mutane suna cikin halin haulai. Da haka Allah ya fitar da al'umman annabi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi na ƙarshe da za mu ja a yau. Manzo Allah ya ce, hadisin sayyidina Maqal bin Yasar, manzo Allah ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Subhanallah. Babu wani bawa da Allah zai dora mai nauyin wasu al'umma ya ce ka kula da su, ya ƙi ya kula da su, ya zo ranan da zai mutu yana mai ha'intan al'ummansa, illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wallahi sai Allah ya haramta masa aljanna, in ji annabi. Hadisin Bukhari da Muslim. Da aka shugabanninmu muna roƙo a tausayawa al'umma, a ji tausayin al'umma, mu kuma mu gyara halayenmu, mu kwatanta, Allah ya daidaita mana al'amura, albarkan sayyidina Rasulullahi. Yau ma mun ja aya ɗaya. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Waɗannan masu haƙuri, waɗannan su ne suke da yabo na Allah da rahama na Allah. Alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waɗannan su ne shiryayyu daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya datar da mu. Haka za ku yi takuri, wata rana za mu ja ayoyin da yawa, wata rana kuma mun samu gaba sai mu cusa irin wannan saƙon. Haka ne. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya yi shugabannin mu albarka, Allah ya ba su ikon yi mana adalci, albarkan sayyidina Rasulullahi. Wannan hali da muke ciki a Najeriya, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Ga haka Allah za ƙara mana addu'a.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan muka saurara daga bakin haziƙin matashin malamin addinin musuluncin nan, wato a Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alheri da irin wannan namijin ƙoƙari da yake don wayar da mutane kai akan sha'anin addinin musulunci. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.